Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mu ne kowa da kowa fata alheri. Muna so mu gaya ma Fako, zan kai muku hoton shi nan ne. Fako, ka koma cikin katako ka tai kai gongon kanka idan siyasa ta lalace ba ta yi. Ka koma cikin katako, sana'an karhen ka tana nan, ka je kai sana'an ka. Ka je ka rufa kanka asiri. Saboda kai shekaran jiya ne aka ɗauko ka aka sayo ka cikin wannan al'amari, shi yasa ba ka san kowaye Muhammadu Isu ba. Idan ba haka ba, waye zai turo ka? Kai in an turo ka zo, kai kana iya kare Muhammadu Isu? Mu a gaban mu kai kana iya kare shi? Mu mun san shi tun baya da motar ƙwarai ta hawa. Nan yake tare da iyayenmu nan cikin garin Dogon Dutse. Ka tambaye shi duk wani ƙauyen da a cikin region kin Dogo, cikin department kin ta Dogon Dutse, babu inda dan Isu bai je shi ba. Amma a sitan kile president ya sake wawayen su. Ka bi a hankali Fako, ka iya bakin ka. Mu mun san kowa Muhammadu Isu, in kai baka san shi ba, mu mun san shi. Farko a Nijar kowa ya san muna zaune lahiya, sai da ɗan Isu ya tayi Charlie kuma ya je jawo mana rugima tsakaninmu da Shekau. A zamanin wancan lokacin Nijar ba ta sa abin da ake ce mata ta'addanci ba. Wai ka zo kana magana yan akuyoyi, kai akwai ɗan akuya ma irin ka? Karan ɗan siyasa, kai kana da bakin magana da har zaka zo kana kiran wasu akuyoyi akan réseaux sociaux? Kai kana da bakin da mu zaka faɗa mana magana? Yaushe ne kai, yaushe ne ma ka san ka hawo réseaux sociaux ka zo kai magana? Yaushe ne ka fara? Eh, yaushe ne ka fara gwagwarmaya? In kare 'yan siyasa kake, mu uwayensu ne. Mu bakin mu nan da kake gani nan, mu mun fi ƙarfin ɗan siyasa ya zo ya gaya mana magana, saboda mu mun san kowa ne shi. Yadda mu muka san sirrin ku, ku ba za ku san sirrin mu ba har abada, saboda makircin ku da kullu ku da duk abin da an kai na makirci, mu muna tare da suna an kai, muna ƙarƙashin suna an kai. Muka ga abun bai muna, muka fita, muka gurgusa. To me za ku gaya mana? Bakka da abin da za ka faɗa mana. Ka je ka rufa kanka asiri, ka zauna inda kake. Abin da aka baka in ka canye ne, ka je can wajen su kai maularka su ƙara ma. Amma mu ɗin dai wallahi nous on n'est pas ton égal, il faut chercher ton égal. Ka ji ko? Parce que nous, nous sommes là avec notre gouvernement toujours. Hey, muna tare da gwamnati mu. Wannan addu'a da kake yi, addu'a ka wallahi kashin shanu ya yi addu'a ka. Wallahi idan an kwashe shi an kai gona, wallahi sai ya yi ma, sai ya raya ƙasa, 'yan Nijar sun ci arziki. Me ya amfanin addu'a ka? Me za ta yi magani? Munafiki, addu'an munafikai ina za ta na? Eh, wallahi Fako, ka bi a hankali, mu mun fi ƙarfin ka. Wannan maganganun da kake faɗa akan yan réseau kaza kaza, Muhammadu Isu har gobe sai mun faɗa shi ne dan ta'adda a Niger, le premier. C'est lui qui a cherché tous ces problèmes du Niger là. Wallahi shine kan gaba. Duk wata ni'imar da ƙasar Nijar take da ita, babu wanda Muhammadu Isu bai sani ba a ƙarƙashin ƙasa. Amma da ya hau mulkin shi, me ya hiddo tsawon shekara 13? Me ya nemo? Wani kamfani ya nemo ya kawo domin ci gaba ko samun ci gaban matasan Nijar? Domin maganin ta'addanci sai an kori pauvreté da cikin ƙasa, sai an kori talauci daga cikin ƙasa ake maganin ta'addanci. Ya je ya jawo Turawa ya kawo, ya jawo 'yan ta'adda kuma ya kawo. To kai me zaka gaya mana? Kai kana da abin da zaka faɗa mana? Eh, mu nan da kake ganin mu, kwanyen mu tana ja ta ira da ajiya. Wannan mémoire kin da ka gani, wallahi tallahi ba wai dai san shiga ne ba, ku san shiga ma wallahi abin da a cikin kanmu bai riƙe abin da muke riƙe, saboda mun san komai, mun san abin da za duk abin da wani dan siyasa zai faɗa, mun san komai shi kanu da ya fara magana, mun san inda ta dosa. Ka bi a hankali, ka bi a hankali, ka nemi sa'annin ka, mu ba sa'annin ka ba ne. Domin gwagwarmaya da muke yi a nan Nijar, mu wanda kaga duka yana kirken Muhammadu Isu, wallahi yana da hujja ne, hujja ce gare mu ga hannu kafin mu kirkensa. Duk wata lalata da ka gani cikin Nijar ma dan Isu ne maharin. A zamanin Baba Tanja da sun ka zo sun ka fara shilmen su, aka ce an yi signé, an yi accord, an daina rébellion, babu rébellion. Ya ce to duk wanda an ka gani da makami kawai ɓarawo ne, babu wani rébellion, bandit armé ne kawai a kashe. Dan Isu babu irin wanda bai shuka ma kasan nan ba. Yau ku kuna da abin da za ku zo ku faɗa mana? Har gobe kuma bai fasa cin amana ƙasar nan ba, suna nan suna cikin cin amana. To me za ku faɗa mana? Ya samu damar da zai raya ƙasar nan cikin shekaru 10 na mulki, komi bai kawo ma Nijar ba, bai kama talakan Nijar komi ba, sai wace talakawa da aka yi daga cikin ƙasa. An kori matasa, an hana su zaman ƙasa saboda an sa musu talauci na ƙarhi da yaji. Duk wani abun da an ci gaban ƙasar nan sai dai su yi bara su kawo ma Nijar. Ba za su taɓa nemo kakan da za a yi Nijar ta kawo kamfani domin kwatar kanta. Yau iya juyin mulkin da aka yi Nijar, in ba dan Soros kin ga da Baba Tanja ba, da ba kai labari ba. Da wannan juyin mulki, wannan révolution kin da ake ciki, wannan neman inci ake ciki, wallahi da ba ta kai labari ba. Wani kamfanin ɗan su ya kawo wanda ƙasar nan za ta karu da shi? Don ka ku iya bakunan ku kusan cewa muna nan zaune, ba bacci muka yi ba, ba bacci muka yi ba. Har yanzu ba a yi dan mata da zai kare Muhammadu Isu ba a nan cikin Nijar akan idanuwan mu mu ƙyale shi.
To a nan fa kuka duba, shugaba Kim Jong-un ta kai da kawowa ya fara shigar da ita ofis domin ta fara aikin ofis tun tana ƙarama. Kun ga tun yana kaita tana ganin yadda ake tafi da gwamnati da yadda ake tsara gwamnati. Yau kuma gashi ta fara shiga ofis, yana nuna mata yadda fayil yake, yadda za ta duba fayil, yadda kuma za ta fitar da ayyukan da yake cikin fayil, da kuma yadda za ta shigar da ayyukan da yake cikin fayil. To wannan shine abu mai kyau.
Yaro kuma daman tun yana ƙarami duk da abin da ya taso da shi yake ɗaurewa. Kun ga wannan yanzu in ta taso ta shiga gwamnati, ta shiga, ba abin da zai bata wahala, domin ta ƙwarance tun tana 'yar ƙarama ake nuna mata. Kuma wannan shine ingantaccen gwamnati, yadda ake nuna mata yadda ake gwamnati, wala abincinku, wala ruwan shanku, wala hanyoyinku, wala asibitocinku, wala makarantunku, wala gurin more rayuwarku, duka in aka zo a gina su, a tsara su, sai an yi top salabto, sannan an yi shi mai inganci, sannan ta zo ta duba, mahaifinta ma izo i duba, sannan a fitarwa da 'yan ƙasa domin su ci albarkacin ƙasa. Wannan shine mulki mai inganci, wannan shine haka ake son mulki, wannan shine mulkin da Allah ya fi riƙewa wanda suke yin sa domin suna kula da 'yan ƙasa yadda ya kamata. Komai wanda ɗan ƙasa zai ci na ƙasa zai amfana, sai an yi mashi ƙwararre mai inganci mai daraja sannan za a bayar. To ita ma haka yake nuna mata sau da ƙafa. Kun ga in kwangila ce ya bayar, makarantu ne, asibitoci ne, kamfanunuwa ne na gurin mutane wanda suke gina su tsara kayan abinci da su lemuka da sauransu, sai ya je ya duba har da ita, an gani masu inganci suke, sannan a bar su, a ba su cewar go ahead su ci gaba da yi komai. To wannan shine mulki mai inganci. To a yanzu dai kun gani ta fara shiga ofis, yana nuna mata yadda ake yi kin
Ƙasar Iran ta nemi haɗin kan sojojin ƙasashen Musulmai bayan harin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a Doha. Manyan jami'ai a ƙasar Iran sun nemi haɗin kan ƙasashen Musulmi domin tabbatar da an haɗa ƙarfin ƙungiyar tsaro wadda za ta yi kafaɗa da kafaɗa da NATO ta ƙasashen Musulmai a lokacin da ake yunƙurin gabatar da tarurrukan manyan ƙasashen Musulmi a Doha na IOC. Mohsen Rezaei, wanda tsohon kwamanda ne a ƙungiyar juyin juya halin IRGC, wanda kuma a yanzu ya kasance memba ne a cikin hukumar tsare-tsaren tsaro ta ƙasar ta Iran, ya yi gargaɗin manyan ƙasashen Musulmi, ciki har da ƙasar Saudiya, Turkiya da kuma Iraki, ka iya yiwuwar samun hare-hare da ƙasar Isra'ila matuƙar taron da ake gabatarwa na ƙasashen Musulmai IOC a birnin Qatar bai cimma wata nasara ba. Ya bayyana cewa hanya ɗaya ce wadda za a kafa dakarun sojin ƙasashen Musulmi domin kaucewa illa da kuma ci gaba da farmakar ƙasashen da Isra'ila take yi. Matuƙar ba wannan hanyar aka bi ba, duk wata hanyar da aka bi, tabbas taron da aka gudanar da za a gudanar na IOC tare da ƙasashen Musulmi a birnin Qatar nan da ranar Litinin, to tabbas wannan taro ya faɗi. Jalal Razabi, malamin Shi'a wanda ke jagorantar majalisar malaman ɗalibai a Qum, shi ma ya yi wannan kira na a kafa rundunar dakarun sojojin Musulmai a cikin waɗansu rahotannin da kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran suka wallafa. Wannan runduna ya kamata ta ƙunshi dakarun tsaro na ƙasashen tarayyar Musulmai domin ta magana da murya ɗaya a duk lokacin da wani al'amari ya kama, ta kai hari, sannan kuma ta kasance mai kariyar kai a lokacin da aka farmake ta. To sai dai a ɓangare jami'an diflomasiyyar ƙasar Iran sun yi martani akan dole wannan shiri ya kasance cikin taka tsantsan. Mahadi Shashtari, daraktan sashen arewacin Asiya da yammacin Afirka, shi ma ya furta cewa har yanzu akwai dama a yi magana akan yiwuwar kafa tarayyar rundunar tsaro wadda za ta kare tarayyar ƙasashen Musulmai. Jami'in na ƙasar Iran ya ayyana cewa zuwa wannan lokaci ba a makara ba, amma ya kasance ya zama wajibi ne a yi abin cikin lura da kuma taka tsantsan. Sannan ya jaddada buƙatar samun haɗin kai da kuma cimma matsaya kafin a kai ga kafa wannan runduna tsakanin manyan ƙasashen Musulmai na duniya. Shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian an tabbatar zai kasance a cikin taron tattaunawar, duda kasancewar ɗan rashin jituwa da aka samu biyo bayan har-haren ƙasar wani ta da roka ta farmaki babban ofishin babban barikin sojin ƙasa Amurka na Al Udeid a ƙasar ta Qatar. Amma duk da wannan hatsaniyar da aka samu tsakanin ƙasar ta Qatar da kuma Iran, ana da tabbacin shugaban ƙasar na Iran zai halarci taron, ba zai ƙaurace masa ba. Ƙungiyar ƙasashen Musulmai ta IOC, wadda ke da mambobi 57, ƙungiyar ta taƙaita yin maganganu ko kuma shigar da wasu muradai akan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Musulmai a duniya. To amma ana sa ran taron na ranar Litinin zai buɗe wata ƙofa da za a iya ganin shin ƙungiyar za ta iya ɗaukan martanin raddin soji akan ƙasar Isra'ila ko za ta naɗa hannuwanta ne. A cikin wani jawabi da security chief na ƙasar ta Iran, Ali Larijani ya wallafa a jiya, ya ayyana cewa matuƙar taron fa ya gaza yin nasara, to ƙofa kan iya buɗewa ƙasar Isra'ila na ci gaba da farmakar ƙasashen da take ganin sun zama mata ciwon ido a ƙasashen musulmai, wanda jadawalinsu aka ayyana ƙasar Saudiya, Turkiya da kuma wasu daga cikin ƙasashe kamar su Iraki. Duk da jagoran tsaron na Iran ya zargi mahukuntan ƙasashen musulmai akan ba su fito sun yi irin makamancin irin wannan taron ba duk cikin shekaru 2 da wani abu da aka ɗauka ana yaƙar ƙasashen musulmai, musamman musulmin Palestine raunana, tare kuma da ƙananan yara da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da kashewa. Ko a jiya an tabbatar da ƙasar ta yi ruwan manya-manyan makamai a kan sansanoni da kuma manya-manyan unguwanni a cikin yankin Gaza a lokacin da ƙasashen musulmi ke shirye-shiryen gabatar da wannan babban taro. Ta babban harin irinsa wanda ake ganin tamkar shine irinsa na farko domin tilasta wa yankunan ƙasar Palestine su fice daga yankunan Gaza su yi ƙaura, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutum 250,000 ne suka bar yankunan Gaza, kamar yadda ƙasar ta Isra'ila ta wallafa a cikin bayananta.